Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ta miƙe ta fice ta bar ni da shi zaune a wurin. Tana fita yake cewa da ni, komai dai ya kammala kenan ko? Dan ban ji kin ce da ni komai ba again. Na ce da shi ina ganin ba komai ai da na yi magana a cikin ɗaure fuska. Ya ɗan ɗago yana kallo na don jin yanayin da na yi magana, wai ke me kuma ke faruwa ne haka kike wani shan ƙamshi da ke haka? Tun ɗazun nake lura da ke haka. Na ce me fa? Kawai dai ɗaurowa ne. Ya ce ba gaskiya ba ne wannan maganar. Ko ɗan maganar da aka yi ɗazun ne kike wa wannan cikar kina batsewa haka? Na ce dan magana fa ka ce Daddy, fi sabilillahi yanzu ni meye laifina a cikin wannan zancen haka? Da har ka rufe idonka kai min haka dan kawai na tura Amira wurin dangin uwarta. Kuma na ga dai wannan maganar ai mun yi shi da kai ranar ko? Ya ce amma kuma ai daga baya da suka yi min rashin mutunci na faɗa kada a kai ta. Na ce yanzu sun zo sun ba da haƙuri ai. Na ɗauka komai ya wuce ne ko? Idan kuma na hana ta zuwa yadda suka buƙata sai kuma na yi wani sabon laifin a hakan. Ya ce ba dai kin tura ta ta tafi ɗin ba? Ina shi kenan. Na ce ka san da hakan kuma ka rufe ido ka nuna wa mutane ni ba kowa ba ce a yaran da maganar. Ya yi murmushi tare da ture takardun da ke gaban shi ya ce da ni yanzu dai in wannan ne laifina a yi haƙuri. Ina shi kenan ko? Na ce ai haƙuri ya zama dole gare ni tunda haka Allah ya ɗora min wannan nauyin a kaina, dole duk yadda ya zo min na rungume shi da hannu biyu. Ya ce haka ake son musulmi dama da haƙuri. Amma kin ɗaure haka ai ko jama'ar da ke tare da ke ba za su ji daɗin ki ba. Don haka a washe don Allah. Don Allah wanda na ɓata wa rai ya yi haƙuri da ni. Yanayi ne idan an yi la'akari da yadda ake abubuwa suke faruwa. Washegari tun da safen masu zuwa Bauchi suka shirya tafiyar don su samu su dawo a lokaci. Bayan tafiyarsu an yi wasu event da ya shafi 'yan matan bikin na Amira wanda akasarinsu sun zo ne daga Abuja don taya ta murnar bikin nata. Sai yamma su Zara suka dawo garin a gajiye suna ta faman yabawa irin taron da aka yi musu a can da kuma irin namijin ƙoƙarin da muka yi wa Amira ɗin a ɗakinta. Don duk wani kayan kicin da uwa za ta yi wa 'yarta ni ce na saya wa Amira su da komai da ya dace na nauyin uwa a gare ni. Haka uban nata ba a cewa komai don ya gwada wa 'yar shi gata sosai yadda ya dace duk wani uban da ya dace wa 'yarsa don nuna hali. Sun yaba sosai ga abin da idanuwansu ya gano musu a gidan na Amira da aka gyara mata shi. Mutanen nan suka shiga magana kan irin wannan gatan da aka gwada wa Amira ɗin, wanda ita ce 'ya ta farko da ya aurar ta jikin shi. Hakan ya sa kowa ke son zuwa ya gane wa idanuwan shi abubuwan da ake faɗi da akwai a gidan na Amira a can Bauchi. Mun tashi da aiki washegari, don tun ƙarfe 4 muka farka aka shiga yin abubuwan abin da ya dace na sha'anin bikin. Ko da gari ya waye an gudanar da komai yadda ya dace a yi shi. Don haka muka samu sararin da muka samu hutu da kimtsa kanmu. Sai taron jama'ar da muke muna kuma ciyar da su da abin da ya sawwaƙa na bikin da muka tanada. Daga haka ne aka ɗaura aure aka shiga shirin wucewa da amarya, sai daga baya ne nake jin ai shi Daddy da kansa ne za su kai ta shi da Bashir aminin shi. Kamar yadda ya da za a kai Aisha wannan ma haka aka yi a kan Amira ɗin. Dan sai da muka guji kukanmu a wurin kafin Mama Laraba da Anty Asma'u suka ja hannunta suka fice da ita a falon, tana kuka ina kuka. Har suka ɓace wa ganina. Haka na wuni cikin rashin walwala a tare da ni, haka ne ta gudanar da harkar biki. Har mutane suka watse aka bar ni da baƙin da suka zo min daga wasu garuruwan wurin bikin. Bayan bikin kwana 2 kawai na yi a Kano na kwasa sai Abuja don akwai aiki a gabana. Ban da wani lokaci na hutu a gare ni. Nan na bar Hindatu a Kano wai ba ta gama abin da take yi ba a garin. Ni dai na kwasa da yarana muka bar garin. Ana samo wata 'yar aiki sai dai ba yarinya ba ce ita, ta ɗan manyanta, Hajiya Harka ce ta sama min ita. Don haka dai da ita muka dawo garin. Na zo da 'yar wurin Suwaiba ta daga can da za ta zauna da ni sai ƙanina Audi da ya biyo ni don zai fara karatu shi ma yanzu. Saboda sun ƙi yi a can sun tsaya shiririta wai neman kuɗi. Sauƙi na ma shi ne daga Aisha har Amira duka a Abuja muke zaune da su. Ko ba kullum ba dai zan dinga ganin su a gidan wani lokacin.
Sannan a hankali nake koyar da Tani mai aiki da na ɗauko, babu wani tsangwama ko takurawa a gare ta. Dan ni ma ta mana tsakani da Allah yadda muke mata ɗin. Ban samu matsala da ita ba don tana da haƙuri sosai matar, saboda zama da yara dole sai da haƙuri tare da su. Tafiyar Nasir ya taso, sai faman shiri muke yi na tafiyar nashi, tare za mu tafi da shi mu kai shi mu dawo. Ni da Dadi. Sai ga wani tafiya zuwa Indiya ya taso min daga wurin aiki, inda zan yi wata 3 a can don wani nazari da aka tura mu mu uku. Wannan dalilin ne ya hana tafiyar da ni a lokacin, don haka na shirya ma yaron komai da ya dace, tare da mishi alƙawarin za mu zo mu yi mai hutu a can US ɗin, insha Allahu in na samu lokaci. Na riga su barin ƙasar, inda na yi tafiya da ƙananan yarana sai Maryam da na ɗauko don su Aisha na karatu a lokacin. Inna ta da Mama Atine ne za su zauna da yarana a gidan, sai dai kafin ta yarda da hakan sai da aka kai rana. Ita da Dadi, da kansa ya je ya ɗauko min ita a can ƙauyenmu. Su na bari da yaran a gidan su zauna min da su don kula yadda ya dace. Na tafi. Wannan tafiya idan na yi shi akwai alheri sosai gare ni cikinsa, ba don hakan ba. Da ba don hakan ba, ba zan bar Nasir ya tafi ba da ni ba, irin yadda yaron ya nuna damuwar shi ga rashin zuwa da ni a lokacin. Gida ne aka kama mana kowanmu mai ɗakuna biyu da falo sai kicin, don haka na samu wani makaranta a kusa. Na saka yaran a nan. Hakan ya sa ban da matsalar komai na ci gaba da abin da ya kawo ni ƙasar. Nakan kira yara mu yi waya da su da su innar mu gaisa da su. Sai ranar muna waya ne Aisha take faɗa min cewa Anty Dadi fa ya yi aure bayan ki. Duk da maganar ya ɓata min rai, amma sai nake cewa cikin dakewa, ashe har ya yi aure ko? Ta ce, Anty dama kin san da zancen auren kenan ashe. Na ce da ita na sani mana tunda ba fasawa zai yi ba ai. Ta ce su kan maman Ihsan faɗa suka yi da Dadi sosai. Sai da mamanta ta zo garin, ba ki ga matar ba. Wata luƙeƙiya da ita, wai 'yar kasuwa ce irin shi. Dubai take zuwa. Na ce kuma dai. Ta zo sati ɗaya da ya wuce, ba ta dawo ba tun lokacin. Nan dai ta bani labarin yadda zuwan matar aka ƙwace da Dadi, har yake cewa inda Rahama ce ba za ta taɓa nuna tashin hankali haka ba ga duk auren da nake yi, amma ke sai an kai ruwa rana da ke koyaushe ba kya girma. Yabon banza na ce da ita, shi dai ya sani, ya je ya yi ta yi, a wata rana yana gani zai bar matan. Ya wata rana yana gani zai bar matan. Wannan wane irin rayuwa ne kamar wanda ke da bakin uwa a kan shi. Mun yi sallama da ita ta bar ni da wannan damuwa a raina ni kaɗai a ƙasan. Ni kaɗai a ƙasar mutane. Daga ƙarshe na tattara na watsar da zancen don ba zan yarda na saka wannan zancen ya ja min matsala ba. Sai dai ina jiran shi ya faɗa min da kanshi kasancewar kan cewa ya yi auren wannan karan, na yi alƙawarin zai ji ni sosai ba daɗi don abin ya ishe ni haka wallahi. Har ina batun dawowa bai faɗa min ba, ni ma ban mai magana ba a kai. Sai ga shi ranar na kira su Inna muna waya da su nake faɗa musu. Ƙarshen wata za mu dawo insha Allahu. Sai bayan mun gama hirar mu na ce ta ba wa yaron, sai na ji ta ce da ni, yarinya, dama ina son mu yi wani magana da ke kafin ki dawo. Na ce to inna ta. Ta ce ba wani abu ba ne, na san a gurinki don kin saba da hakan daga mijinku don ya ƙara aure a bayanki. Don haka kada ki yarda na ji wani abin da bai dace ba ya fito daga gare ki kan wannan maganar kamar yadda ‘yan uwan zamanki suka yi mishi. Shiru ne sai na ji ta ce kina ko ji na yarinya? Na ce ina jin ki inna ta. Ba ruwana da zancen auren shi ne, matsala ɗaya shine idan ya tabbatar da lafiyar matan da yake aure. Ai shi kenan. Duk da dai na san ba zai yarda ya aure haka ido a rufe ba, don yana da wayewar shi a kai, amma ni mace ba a kaina za ta zauna ba ai. Shi da ya ɗauko shi ya san abin shi can. Ta ce haka nake so jin dama a gare ki, don Allah ki taushi zuciyarki irin yadda kika saba, don shi ma ya faɗa hakan da bakin shi a gurin sulhun da aka yi musu da ita. Wannan Hindatun kishiyarki. Na ce kai maman Isa ma dai da wani abu take wallahi. Mata nawa yake ɗaukowa a gidan? A yaya ake ƙarewa da su irin su Dadi ai sai ido kawai don abin nashi kamar mai bakin uwa a kai. Inna ta ce min ai ba kama ba ne. Dan an ce uwar ce ta ce da shi a lokacin marigayiya na da rai. Da zai aure su Zulfa take cewa da ita in dai kishi ne sai dai ta yi, mata huɗu sai ya zauna da su a gidan nan tana gani ba fashi. Na yi dariya tare da faɗin Allah sarki, ita Allah bai nufa ta gani ba. Amma su gashi ai suna gani da ransu. Shi yasa ba a son uwaye na wa yaransu furuci ko yaya ne a cikin ɓacin rai. Inna ta ce sai dai ba ma ganewa kawai. Idan ranmu ya ɓaci a lokacin komai mutum zai iya
furtawa. Yanzu dai kin ga baki a kan shi ba ne ta furta.
Kin ga yanzu dai ba a kan shi ba ne ta furta, amma da yake abin ya shafe shi, kin ga shi da yake nata furucin ya sauka a kan shi. Inna, Allah dai ya kyauta, amma abin da Daddy yake yi sai addu'a kawai. Dan ni na rasa me yake ganewa ga wannan yawan auren da yake yi. Har nakan yi tunani na ce ko dai mu ne ɗin baya jin daɗin zama da mu, yasa yake hasashen wasu a waje. Ta ce, yarinya ba haka ba ne ba, abu ne da Ubangiji ya halasta musu yin shi. Shi kuma kin ga yana da halin shi da zai yi, wanda ma bai da hali ya yi wannan ƙoƙarin haka. Rabu da namijin Bahaushe, idan ya sa rai ga yin abu ba wai gazawar ku ba ne ko wani abu. Haka dai Allah ya ɗora ma mai wannan rayuwar kuma. In ba shi ba ai masu hali ma ba su faye yawan aure hakan ba. Na gani, ku dai sai ku yi ta haƙuri da shi kawai tunda haka Allah ya nufe ku da gani. Na ce na gode. Inna ta ce meye na godiya, ki dai gode wa Allah. Ki dai gode wa Allah da bai aza miki zafin kishi irin na hauka ba. A kai duk da kina yi amma ai ba irin na wasu ba har a wuce wuri. Mun yi sallama Inna ta bar ni da tunanin irin matakin da na so ɗaukar wa Daddy kan wannan auren, sai na ga ai duk maganar Inna gaskiya ne ba ƙarya ba. Babu abin da na rasa a rayuwata yanzu duk da ina da hanyar samu. Duk da ina da hanyar samu. Ai shi bai rage min komai ba na haƙƙina da ya rataya a wuyan shi. Don haka me zai sa na tsaya ɓata wa kaina lokaci kan wannan shirmen? Na baya ma da ya yi ba su kai balle wai wata matafiya kuma can. Matsala dai ɗaya ne, sai na saurara na sa ido na ga ita kuma da me ta shigo gidan, idan har ba ta shigo da sunana ba irin na Raliya da Ni'ima, me zai dame ni kuma da ita? Ba ta zama, ba na zama, ban ga abin damuwa ba a kai, kowa tashi ta fishe shi. Dan miji mai aure-aure ai ba ɗan goyo ba ne. Na gode wa Allah da bai yo ni mai rawar kai ba a kan miji da zan tsaya nuna ni wata ce a wurin shi ko wani abu. Don wannan matsalar ne ke damun Hindatu take wannan zafin kishin haka a kan shi. Ya kamata a ce ta san waye mijinmu, wa muke aure muke zama da shi. Shi fa mutum ne irin mazajen da ba su da gwana a wurinsu, amma har yanzu ba su gane hakan ba sam. Mutumin da ɗan matsala kaɗan zai iya rufe ido a gaban kowa ya maka tas, bai ɗauke shi komai ba, ina wata wai mowa a wurin shi ko bora. Ga shi iya gwargwado yana ƙoƙarin shi wurin baiwa kowa haƙƙinta a tsakanin zamantakewar mu, sai dai da yake mu mata ne, ba ma ganin wannan ƙoƙarin da yake a kanmu. Duk a kullum gani muke ai ya karkata a wani ɓangaren ya bar sauran matan. Kenan ba a iya mana duk ƙoƙarin namiji a kanmu, sai mun kai zuciyarmu a kan abokiyar zamanmu. Mu ga me take da shi, me suke da miji, wanda shi ne wahalar mu a yau. Mun gama abin da ya kai mu Indiya, na dawo da sakamako mai kyau akan course ɗin da muka je, inda mun dawo zan zama consultant da zan iya shiga kowane asibiti na ƙasarmu na yi aiki mai amfani a cikinsa. Ranar Juma'a da dare muka sauka Lagos, Nigeria da yarana da sauran abokan aikina, wanda za mu ɗan tsaya Lagos ɗin mu yi ɗan kwanaki don yin wasu clearance ɗin wasu takardunmu a can. Duk wannan abin mai gidan bai ma san mun dawo Naija ba, yana can tare da amaryar shi. Sun tafi Kaduna, wai wani aiki ya kai shi can, daga can za su shiga Kano da ita. Zaune yake a bakin gadon ɗakin hotel ɗin da suka sauka shi da ita, ya ɗauki waya yana kira da yana hira da Bashir, nan dai yake wa Daddy sharri. Ka dai san ƙanwata ta kusa dawowa daga course ɗinta. Ga shi ina ga baka faɗa mata zancen aurenka ba ko? Ya ɗan shafo fuskar shi kaɗan yana sauke ajiyar zuciya ya ce haka ne Bashir, sai dai kuma ina ga ai ba za ta rasa jin wannan labarin ba, ko Hindatu da Zulfa za su iya faɗa mata, duk da na yi warning ɗinsu a hakan. Bayan gama wayarsu da Bashir ɗin a lokacin ita ma Maryam amaryar na gefe tana kishingiɗe tana waya da wata ƙawarta. Na shaƙiyanci sai kwasar dariya suke yi ta wayar. Gyara kwanciya yake shirin yayin da ya ji muryar amaryar nasa Hajiya Samira tana faɗin, wai ni wannan matar taka da kowa ke magana a kanta tana ina ne wai? Da sauri ya ɗan juyo gare ta yake cewa mata, wace matar daga cikin matan nawa kike magana ne? Ta ɗan taɓe baki tare da jawo room freshener tana ɗan fesawa a ko'ina na ɗakin, da kwancen take faɗin ita dai wacce ake cewa wai likita ko me? Murmushi ya kawai ya ce a zuciyarshi an zo wurin, in dai Rahama ce ai za ki santa ko sai dai a fili. Nuna mata ya da cewa matata ce mana, ko wani abun ne? Sai ta yi shiru don ta fahimci irin yadda ya mata magana ɗin. Sun yi haka washe gari da safe ya shiga wanka. Na bugo lambar wayar shi baya kusa, yana banɗaki, sai ta yi caraf ta ɗaga wayar.
Muryata ce ta daki kunnuwanta ina faɗin, "Hello Daddy, an tashi lafiya? Ya aiki, ya iyali da sauran jama'ar gida? Ke ko wace ce? Ke ko wace ce ta daina kiran wayar mijina da safe haka, don ba zan ɗauki wannan halin ba ga kowace mace." Murmushi ne na ce, "Ke kuma wace ce, karuwarsa ce ko dadiransa ko kuma wata 'yar aikin hotel ce? Ki kama kanki ga ɗaukar wayar mijin wasu kina yadda kika ga dama da shi. Idan kina son kafa doka, gina raminki da kanki sai ki zauna a ciki, amma ba ramin da wata ko wasu suka gina ba ki zo ki ce za ki shige ki mamaye. Idan kina son ki san ko ni wace ce, tambaye shi ki ce da shi uwar ɗiyar shi takwas ne ta kira layin shi. Don haka ki ba wa kanki amsa, da ni da ke wa ke da mijin yanzu. Ina faɗin haka na sauri na katse layin nawa, ban tsaya sauraron abin da za ta faɗi ba a lokacin. Don kada ta jefo min mai zafin da ya fi wanda na faɗa mata ɗin. Sai dai tana cikin ƙunduma zagi Daddy ɗin ya fito daga banɗaki yana goge ruwa a kansa. Tambayar ta yake tare da kai idanuwan shi akan wayar shi da ke hannunta yana faɗin, "Ke da waye haka?" Take cewa, "Wata banza ce ta bugo layinka, shi ne nake faɗa mata kada ta ƙara kiran layinka a wannan lokacin. Sai kawai ta min zagi. Ko wace ce za mu haɗu da ita, don bata san wace ce ta zaga ba kenan. Dan ni ba na ba da bashi ko kaɗan." Bata ma san ya kawo bakin gadon ba sai ta ji ya wabce wayar shi a hannunta da ƙarfi. Yana duba wadda ya kira layin nasa sai ya ga ai namba na ne na nan gida Najeriya. Na kira shi da shi. Wato kenan da Rahama wannan take cin mutunci haka ko? Sai dai gaskiya bata kyauta mai ba, don ba haka ya so ba. Ba haka ya so ba da zancen, dan shi so ya yi sai na dawo mu yi maganar. Ba tare da ya damu da tana gurin ba ya kira layin nawa kamar kada na ɗauka, da na ɗauka. Yake cewa, "Kina ina ne na ga lambar Najeriya kika kira ni da shi?" Na ce, "Ina Lagos. Yau 6 days kenan da dawowar mu, gobe zan iso Abuja insha Allahu. Sai dai na kira ka wata 'yar iska na ji ta ɗauki waya har tana min barazana wai wayar mijinta ne wannan. Na daina kiran ka a wannan lokacin haka." Ita ɗin wace ce Daddy? Kar dai na ce kana hulɗa da matan banza ne kuma, abin da ban san ka da shi ba a baya. Ya ce, "Bar wannan zancen, idan kin iso za mu yi magana a kansa. Ina yaran suke ne mu gaisa?" Na ce da shi yanzu suka fita da Dr. Hauwa zuwa cikin gari. Muka yi salama da shi ya kashe wayar tare da sauke ajiyar zuciya. Yana furzo da iska daga bakin shi, ya lumshe idanuwan shi a hankali dan bai san ta ina zai fito min da zancen ba. Muryarta ne ya ji tana faɗin, "Wai wata 'yar iska ce a cikin matan naka har za ta ce da ni wai na gina ramin kaina, wannan ramin ba nawa ba ne, na je gaba." A hasale ce da ita, "Matar tawa za ki zaga da 'yar iska a gabana? Ita ba ta zage ki ba sai ke ce mai zaginta a gabana? Matar da nake da zuri'a da ita fiye da kowa a duniya? Matar da..." Haba malam, ya isa haka. Ko ba a faɗa ba na san wannan 'yar iskar likitar matar taka ce da ake faɗin kana ji da ita. Dan na ga alama tun da gashi ka rufe ido a kanta kana son ci min mutunci. Ya ce, "Idan kika sake maimaita zagin da kika yi mata a gabana yanzu ranki zai ɓaci da ni a wurin nan. Ki shirya, yau Abuja za mu koma don Rahama ta iso Najeriya, gobe za ta shigo Abuja. Gobe za ta shigo Abuja ita da yaran da ta tafi." Yana faɗin haka bai tsaya bin ta ta tafi ya fara shirya kayan shi. Dan ya bar ta da mamakin wannan irin rawar ƙafar da ya yi a kan matar shi. Wai wace ce wannan da yake cewa Wai wace ce wannan da yake wannan rawar ƙafar haka? Ita dai ta ga matan nashi ba wani abun kaiwa gida a kansu ba ne, balle a ce wai wata ta fi ta a cikinsu. Shiryawa ya fita daga ɗakin yana faɗin zai je ya dawo, kafin ya dawo ta shirya. Yana fita ta ja uban tsaki, wayarta ta jawo tana faɗin, "Ni za a kawo wa iskanci a kan wata banza can wai Rahama." Ƙawarta ta kira take faɗa mata komai har take cewa ba inda za ta, dan Kano ya ce za su tafi amma yanzu ya canza saboda wata, wai su koma Abuja. Kamar ta ce wallahi Sami, ƙawar ta ce, "Wallahi Samira ki ba a hankali, kin dai san ko shekara nawa muka kwasa wurin samun hankalin shi kafin ya yarda mana. Don haka ki rufa wa kanki asiri ki bi shi ku tafi. Ba ki san yaya matar take ba, balle har ki kai ga ɗaukar mataki a kanta. Sai idan kin ganta ne ai za ki ɗauki mataki a kanta." Take cewa, "Haka ne kuma fa, bari na shirya na je, ko ganin 'yar iskar na yi na ga nata kalar wankan. Wataƙila ma wata tus ce can, ilimin ne kawai a kai." Sai suka kwashe da dariya a lokaci ɗaya kawai ta ce, "Ko ke fa mutuniyar, ai ba haka kai tsaye ake kama makashi ba sai da kwana-kwana." Nan ta miƙe ta shiga shiryawa, sai dai ranta a ɓace don gani take duk ajinta da ƙima a ce a kan wata za ta rushe plan ɗinta da ta yi na zuwa Kano ziyarar dangin shi a karo na farko.
Da yamma suka shiga Abuja, kai tsaye fat ɗin mai gidan ta sauka don nuna isa da gadara ga matan gidan. Ta nuna ita ta isa ga kowa don hamshakiya ce. Amma sai ya karya mata takunta da cewa akan me za ta zo nan bayan ga gurinta can, ta koma can don a cikin iyalin shi ya shigo. Duk da ranta ya ɓaci, amma dole ne ta bi shawarar ƙawarta ta lallaɓa shi ta ga gudun su tukunna. Haka ta miƙe a lokacin Hindatu ta shigo suka haɗe a falon, kowa ya bi ɗan uwan shi da harara da hassada a fili na kishi. Nan ta fice ta bar Hindatu na kallon yanayin shi, ta fahimci akwai ɓacin rai a ciki. Sannu da zuwa ta yi mishi don har lokacin ba daɗi a tsakaninsu. Washe gari da safe sai shirin zuwa taron mu ake yi don na bugo waya muna airport a lokacin da za mu taso daga Lagos ɗin. Tsayawa faɗin irin shirin da na yi ɓata lokaci ne, da gani har yaran mun yi kyau sosai. Don zaman Indiya ba wasa ba gaskiya. Ban kawo komai ba a raina na cewa za mu haɗu da wai wata amaryar shi, ni dai ɗaukina kawai shi ne na ga yarana da na share tsawon watanni ba ma tare da su. Mun kai wani ɗan lokaci kafin mu tashi, don haka sai 12 muka sauka a Abuja, inda shi da yaran ne suka zo taron mu da Hindatu. Da murna na rungume yarana, ban ko bi ta kan shi ba, muka kuma rungume juna da Hindatu ɗin, sai yaran da suka rungume mahaifinsu don murnar ganin shi. Jiniyo yana liƙe a jikina, na ɗago kai muka haɗa ido da shi, alamar rashin gaskiya irin na maza ƙarara a gare shi. Na ce, "Yallaɓai, mun same ku lafiya?" Ya ɗan murmusa ya ce, "Lafiya ƙalau, ya karatu da zaman Indiya?" Na ce, "Sai hamdala." Na ɗauki 'yar wurin Hindatu da ke murnar ganin mu. Mun ɗan ɗauki lokaci muka kwasa sai gida ina tare da yarana har muka kawo gida. Ina mai jin daɗin ganin yadda yaran ke a cikin walwalarsu. Babu wani maraicin rashina da suka yi. Wani abin sai uwa, dama abin da nake so kenan, na dage a kan sai Inna ta zo ta zauna min da yarana. Duk da kunyar da take nunawa na rashin son nuna wa duniya ita ce mahaifiyata a matsayina na 'yar fari a gurinta. Mun shiga gida na hango wata mace a tafe tana bunƙasa a ƙasa da waya a hannunta. Bayan na buɗe motar, ƙafata kawai na sako a ƙasa ba tare da na fito ba, muka tsaya magana da yaran da ke faɗan ɗaukar jakata ta hannu. Sai da na raba gardamar na ƙarasa fitowa daga motar, gabaki ɗaya hankalinta na a gurinmu. Yayin da na ƙarasa fitowa daga cikin motar, gabaki ɗaya sandarewa ta yi a tsaye inda take. Tana rayawa a ranta ta ina za ta fara da ni. Ga dai ilimi, ga kuma uwa uba kyau da tsari da ta hango muraran a wurina. Ga wani kwarjini da na yi mata a idanuwanta lokaci ɗaya. Ban ko koma ta kanta ba, na ja yarana muka fara hawa step ɗin shiga gidan hankalina a kwance. Sai na ji shi yana faɗin, "Samira, ga doctor ta dawo fa daga Indiya ita da yaranta." Yadda ta yi min wani irin kallo ni ma haka na juya na yi mata tare da faɗin, "Wace ce kuma Samira?" Kafin ya yi magana sai na ji ta ce, "Wacce kika gani a gabanki ni ce amaryar mai gidan. Da fatan za ki gane ni daga yau." Wani kallo ne mata tare da sakin shu'umin murmushi nake cewa, "Amarya, amarya fa, amarya ko dai uwar gida? Wannan ai ba a kira ta da amarya ba don ta haife mu kuwa. Ai sai dai mu ba ta kambun uwar gidan. Ai sai dai mu ba ta kambun uwar gidan cin gabaki ɗaya. Shi zai fi sauƙi." Na faɗi hakan ne don irin yadda ta mayar min da magana ita ma. Murmushi Daddy ya yi daga inda yake tsaye yake cewa, "Shiga dai ki huta kafin mu yi magana ko?" Na ce, "Magana kuma me ya saura tunda ka gabatar da mu ga junanmu?" Na juya muka shige da yaran, ina jin ta tana faɗin, "Duniya na haifa ba ku ba, sai ki tsaya ga wanda ya ajiye ki. In kina taƙama da ƙuruciya ne, ai ga 'ya'yanki nan a gaban shi ya ɗauko ni."
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.